Sunana Muhammad Aliyu Inuwa, wanda aka fi sani da Oga Goga a cikin shirin Daɗin Kowa. Kuma ni marubuci ne, kuma ina yin jingles, ina yin waƙa kuma da kuma duk wasu ayyuka da suka shafi wannan industry ɗin tamu. To gaskiya abin da ya kawo Daɗin Kowa, tun daga episode ɗin farko da na yi 1 to 4 tun Daɗin Kowa na farko. So wannan scene ɗin, wannan episode ɗin, gaskiya da aka bani, na yi iya ƙoƙari na nuna wa duk wanda yake irin wannan sana'ar ba abu ne mai kyau ba, tunda kun san role ne na yan wiwi da masu sai da kayan maye. To gaskiya wannan lokacin na yi matuƙar so na ga na zama a cikin sabon shirin da za su yi, duk da ban san cewa za a yi wani sabo ba, ɗauka ne kawai daga iya wannan dai so na gama. To amma sai na ga kuma a next project ɗin da za a yi na Daɗin Kowa Sabon Salo, sai na ga kuma na zo an bani role ɗin Goga a ciki. To gaskiya na matuƙar jin daɗi sosai, kuma wannan scene ɗin is too difficult, ma'ana ya yi mun wahala sosai. Amma daga ƙarshe kuma gaskiya na ji na saba da abin, saboda duk abin da ke a farko za ka fara yin sa zai baka wahala, amma duk lokacin da ka goge a cikinsa, to in Allah ya yarda ba zai taɓa baka wahala ba, ba ma iya role ɗin Goga ba, dukkan wani abu da kake yi. Gaskiya ban taɓa shan komi ba, sanadiyar Daɗin Kowa ne na shiga irin wannan role ɗin, ko in ce na shiga wannan character ɗin. Kuma duk abin da aka ce halin wani ne za ka shiga, to fa dole ne, it's like a spirit, kamar wani abu ne kamar magic haka za ka ji, saboda yanayi za ka shiga na halayyar wani. So sai ka yi da gaske, it's a very hard working za ka yi da har za ka zama irin character ɗin da ake buƙata. Gaskiya kuma ina ga ba zan taɓa wani role da na ji daɗin sa dai kamar role ɗin Goga ba, amma maganar Allah da gaskiya kuma bana shan komi. 'Cause kusan duk wanda zai gani zai ga, ah, to ya na gan shi a can kamar ɗan wiwi haka, kuma so na gan shi a nan kuma a physical da mun haɗu yanzu na gan shi kuma is very handsome. Kai, gaskiya guy ɗin nan she's try, kuma gaskiya masu yabo na dai sun fi wanda nake samun ƙalubale da su. Do in taƙaice maka maganan ma dai, gaskiya ban taɓa jin wani ya yi min wani magana akan wai role ɗin bai yi ba ko wani abun nan. Gaskiya alhamdulillahi. To gaskiya wannan role ɗin na Goga ba ƙofa ya buɗe min ba, ya buɗe min ƙofofi na ayyuka da yawa. Don sanadiyar role ɗin Goga, duk wani scene da ya kamata a ce an kira ni na zo na yi, ko wanda za a iya kiran wani, to inda ya shafi irin role ɗin Goga, to fa Goga za a kira ya zo ya yi shi. Ma'ana Muhammad Aliyu za a kira, tunda Goga ne a cikin Daɗin Kowa, amma Muhammad Aliyu kuma a waje ne. To gaskiya na yi ayyuka da yawa sanadiyar role ɗin Goga, gaskiya na yi ayyuka da yawa. Bari in nemo wani scene ne mai ɗan dariya ko? Kai, ya nake taɓa nake jin wani gari-gari ne. A to ai ni ban ji wasu ƙulluka a ciki ba ai. To billahi allazi la ilaha illa huwa, na ji babu ƙullun nan sai jikinka ya gaya ma. Shege, ashe kanka yana bala'in ja. A haba da Allah. Gaskiya ne, wannan garin zai ba da ma'ana idan ya ji madara. A haba da Allah. Mu da muka aika su kawai su je su aiwatar musu, kawai sai daga sun gayin nan sun dawo kan hanya. Ai so ne gaba ɗaya duk a zubar da su kawai, ka gane ai. Ina, ai ba su biya ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, da sun biya abin su ya fi haka. Kai ka san halina kuma kai ka san waye ni. Ja layi kawai, ka je za mu haɗe kawai, eh, ka gane ai. A ina kawai ka wari, ka gane ai ko?
To yanzu.
Wato tun lokacin da na ganki na ji gaba ɗaya kin kwanta min a raina, kuma ni ban san yadda za a yi na same ki ba, sai kwatsam ina zaune yanzu ga ki nan kin ƙara dawowa. Dan Allah ki taimaka min, ko yaya ne, ko yaya ne, ko yaya ne, mu haɗa zumunta ni da ke, dan Allah dan Annabi. Dan wallahi yanda na kamu da sanki ba zan taɓa yadda ki tafi ba mu haɗu da ke ba. Ki taimaka min. Instagram ɗina shine realgoga@arewa24.
To gaskiya jan kunne da zan yi a nan shine, idan kana aiki irin wannan da ya shafi industry, ya zama na kana hard working, dream ɗinka zai zama big insha Allah. Kuma duk abin da ka tsaya da Allah da manzansa kakensa da gaske, to gaskiya ba za ka faɗi ba. Kuma shi musamman wannan aikin yana buƙatar sai ka jajirce kuma sai ka yi haƙuri, saboda wani zai ɓata maka, wani zai faranta maka. Most of kuma mutane kala-kala ne do na sani, amma masu zuciya sun fi yawa yanzu, kuma masu zuciyan nan kuma su ne masu buri. To tunda kana so ka burin ka zama wani, kana da burin ka zama wani, to fa sai ka yi haƙuri, saboda duk inda ka je ka sun da kanka, kai baka iya ba, Allah ne kawai ya iya. To da haka wannan shawara ce nake ba matasa yan uwana da suke cikin wannan industry, ko kana waka, ko kana script writing, ko kana light, ko kana cameraman, ko kana sound, ko kana everything, abubuwa costume ga su nan, to komai sai an yi haƙuri za a same shi. Duk abin da babu haƙuri, to fa rashin haƙuri ba zai taɓa bayarwa ba. Wannan shine shawara ta a gurin matasa.